Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu masu fitowa. Mun gode.
Assalamu alaikum masu kallon mu, ina muku barka da warhaka, da fatan kun wuni lafiya. Allah ya sa haka, amin. A yau darasin namu zan nuna muku yadda za ku sa password mai ƙarfi akan Instagram ɗinku, wanda cewa babu wanda ya isa ya ɗauki wayar ku ya muku login a cikin account ɗinku ba tare da izinin ku ba. Misali, da zarar mutum ya yi ƙoƙarin yin login, ko da ya san password ɗinku, ba za a ba shi dama ya shiga ba sai har idan kun ba shi dama. Ma'ana, dole za a turo muku message a cikin layin wayanku domin ku tabbatar da a tabbatar cewa ku ne ko ba ku ba ne. To kun ga wannan password ne mai ƙarfi. Saboda haka zan nuna muku yadda za ku sa shi. Amma kafin kai ga nuna muku wannan tsari, shine ina masu roƙon ku, idan ya kasance wannan shine ziyartar tasha na na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, wanda zai ba da dama da zaran idan mun ɗora bidiyo ya riƙa isuwa zuwa gare ku akai-akai. Haka idan bidiyon ya burge ku, to da Allah ku danna mana like, sannan ku yi comment idan kuna da wani matsala na tambaya, insha Allah za mu ba ku amsa. Sannan ku share ga abokanku waɗanda cewa su ma za su amfana da shi. To mun gode. To abin da za ku yi da farko shine za ku zo ku shiga cikin Instagram ɗinku, misali kamar haka. Kun gani? Idan kuka shiga Instagram ɗinku kamar haka, abin da za ku yi na gaba, daga nan gefe ga wani alama nan, alamar logo daga nan ƙasa. To za ku zo ku danna shi, misali kamar haka. Idan kuka danna shi, idan kun danna, daga nan sama ga wani yanka uku nan a sama, ku lura da shi da kyau. Za ku danna wannan yanka uku. Idan kun danna, daga can ƙasa kuma ku lura da kyau, ga inda aka rubuta setting, sai ku danna kan setting ɗin nan. Ya danganta ga kowace waya da irin yanda take zuwa. Abin da za ku yi na gaba, sai ku zo nan, gashi nan inda ake rubuta security, sai ku danna kan security. To idan kuka je wurin security, ga wurin da aka rubuta two factor authentication, to sai ku danna a kan shi. Mun gane? Kamar haka. Mun gane? Haka zai nuna muku. To daga ƙasa ga wani wuri nan, sai ku danna get start, misali kamar haka. To kun ga ya ba da zaɓi. Za a tura muku akan namban wayan ku ne ko akan wani application na daban wanda kuke ra'ayi. To kun ga abin da mafi sauƙi, sai ku zaɓi kan a tura muku text a layin wayar ku, saboda shi yafi sauƙi a kowane lokaci kuna da layin wayan ku. Misali, ko da kun rasa wayar ku, ina nuna muku saboda ko da kun rasa wayar ku, in kuka canza wata waya, kai tsaye za ku je ku yi login ku sa wani abun ba tare da wani ya taɓa muku account ɗinku ba. To sai ku zo ku danna wannan alamar, kun gani, sai ku buɗe shi. To hakan da kuka buɗe shi, kun gani za su turo saƙo. Kun gani sun turo saƙo, sai ku cika wannan saƙon a wurin. Kun ga gashi nan 804, misali 804593, 804593, wannan kenan 804593. To kun ga wannan na wannan kenan, sai ku danna next. Kun gani? Shikenan, kun sa security mai ƙarfi, sai ku danna done. To bayan kun danna done, haka zai kawo muku wannan fuskar. Ma'ana, wannan fuskar ya nuna muku cewa ga wasu lambobi ya baku guda layi layi, gida gida, har gida biyar. To su za ku kwashe ku ajiye a wani wuri in case ko da kun zo shiga da wata wayar ya gagara, kun manta password ɗin, ku rasa yadda za ku dawo da shi. To abin da za ku yi, sai ku shigar da number, za su tambaye ku waɗannan lambobin. Idan suka tambaye ku wannan lambobin, ku tabbata kun kwafe shi a wani wuri. To shine za ku ɗauki layi ɗaya, duk kowane ɗaya yana amfani da login ɗaya ne. Idan kuma kun gama login da su, a ku ga wani wuri da aka rubuta za su sake turo muku wannan code ɗin. To ta haka ne za ku bi ku ƙirƙiri security mai ƙarfi akan Instagram ɗinku. To da wannan hanyar shine abin da nake a darasin mu na yau kenan, abin da nake ƙoƙarin nuna muku. To saboda haka, idan ya kasance wannan ziyartar wannan tashar namu, wannan shine ziyartar tashar namu na farko, ku daure ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun duk wani bidiyo da zaran mun ɗora shi. Kar ku manta kuma ku yi like, ku yi share ga abokai, ƴan uwa da abokan arziki. Ina matuƙar godiya. Sai mun sake haɗuwa wani shiri na gaba.